Gamayyar gwamnonin jam'iyyar APC a Najeriya sun halarci babban taron jam'iyyar APC na shiyar Arewa maso yamma da aka yi a Kaduna. Sai dai gabar da suka tattaru waje guda tuni suka fara karɓar zazzafar addu'a daga wasu 'yan Najeriya kan halin ni'yasu da jam'iyyar APC ta jefa su a ciki.
Ina tabbatar maka mutanen nan ko talaka bai tsine musu albarka ba sai sun lalace, Allah ba zai basu ba, domin Allah yana kishin kansa kuma yana kishin bayinsa, kuma duk wanda ya bi su da izinin Allah shi da ƙara riƙe mukami a Najeriya har abada.
A yayin da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ke kira ga talakawa da su yi watsi da jam'iyyar ADC domin hadarin kakace holoko. Fitaccen jarumin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood Sadiq Sani Sadiq ya ce ya kwammace ya bata da kowa matuƙar hakansa zai cimma ruwa a yaƙin da yake yi wa talakan arewacin Najeriya.
A wannan tafiyar da ni da na ɗauko a cikin zuciyata, ba na shakkan ku samu matsala da kowa, matuƙar ina kan hanyar daidai, ina kan hanyar ƙoƙarin ƙwato wa talaka 'yanci.
Wallahi billahi azimu, Tinubu yanzu aka fara adawa da kai, ba abin da kamala kawai sai mu zo mu ƙara maimaita asara da asara, saboda ka samu wa'insu dillalai, ka samu wa'insu karnukan farauta. Wallahi ba mutumin da zai samu mu zo mu ƙara zaɓen wannan jam'iyyar APC. Duk abin da za ku yi sai dai ku yi wallahi.
Biyo bayan ziyarar da jigajigan siyasar kudancin ƙasar nan suka kawo wa madugun Kwankwasiya a jihar Kano. Masu tsinkaye a hamayyar siyasa sun ce Kwankwason ya kama kafar wala domin babu yadda za a yi Peter Obi ya ƙaunaci ɗan arewa.
Wannan abin da Rabi'u ya yi ba yin kansa ba ne, wallahi tallahi billahi ba yin kansa ba ne. Yau wajen wata 4 kenan Obasanjo ina ta waɗari a bayan fage ina so a lallaɓa cewa lallai lallai Peter Obi ya zama shugaban ƙasa.
Abu ba ma jin haushi an ce falle ɗaya. Mu da muka san falle ɗaya a gidan jagora Sanata da Rabi'u Musa Kwankwaso uban mu take shine ita falle ɗaya, falle ɗaya, falle ɗaya, dukkan tarihin sa falle ɗaya ne. Ka kuma Peter Obi, ina so ka sani ka kama kafar wala.
Shi kuma Kwankwaso dole da ma daina siyasa ai ya kamata kuma ya ritaya ya haƙura. Da ka kusa na baka shawara kar kai da kai ce zaka sake wani tsaye da gwamna, in ma dai ka tsaye da gwamnan ma dai baran baran din za a yi, tunda kai hannunka ne kana da farar kafa, baka da sa'a ba kuma za ka yi sa'a ba a nan.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta baiwa 'yan ƙasa haƙuri kan yawaitar matsalolin wutar lantarki da ake fuskanta a sassa daban-daban na ƙasar nan, tare da yin alkawarin ɗaukar matakan gaggawa domin inganta samar da wutar lantarkin cikin ƙanƙanin lokaci. Ministan wutar lantarkin Adebayo Adelabu shine ya bayyana hakan, inda ya amince da cewa matsalar wutar lantarkin na ci gaba da janyo wahalhalu ga al'umma da kuma tattalin arziki. Ya ce gwamnati ta fahimci irin kalubalen da jama'a ke fuskanta, musamman yadda rashin tabbas a samar da wutar ke shafar harkokin kasuwanci da kuma rayuwarsu ta yau da kullum. Ministan dai ya bayyana cewa matsalolin na da alaƙa da wasu ƙalubale a fannin samarwa da rarraba wutar lantarki, ciki har da matsalolin layukan wutar lantarkin da kuma matsin lamba akan tsarin samar da wuta. Amma dai ya tabbatar da cewa gwamnati na aiki tukuru tare da kamfanonin samar da wuta da ma masu kula da layukan wutar lantarkin domin magance matsalolin a cikin kankanin lokaci. Ministan ya kuma yi alkawarin cewa za a ga sauyi cikin lokaci kaɗan, inda ya ce ana ɗaukar matakai na gaggawa don tabbatar da cewa samar da wutar lantarkin ya zama mai ɗorewa da inganci. Ta bakinsa, gwamnatin tarayya ta kuma buƙaci 'yan Najeriya da su ƙara haƙuri yayin da ake ci gaba da ƙoƙarin gyara matsalolin, tana mai cewa za a ci gaba da sanar da jama'a matakan da ake ɗauka.
Masu lura da al'amuran yau da kullum da tattalin arziki dai na cewa matsalar wutar lantarki tana ɗaya daga cikin manyan ƙalubale da ke hana ci gaban masana'antu da kasuwanci a Najeriya, musamman ma dai jihohin Arewa. Kuma idan ba a manta ba, a baya-bayan nan rahotanni sun tabbatar da cewa hatta ita kanta fadar shugaban ƙasa Aso Rock sun haɗa mata wutar sola domin raba kansu da wutar da ƙasa ke amfani da ita mara tabbas. Wannan ta sanya talakawan ƙasa da dama suka yanke ƙauna cewa batun gyaran lantarkin babu rana balle wata. Da alama matsalolin gwamnatin ta APC da yawa suke, kuma ana iya cewa idan dukan yayi yawa wai na ka akan kare. Ko da a baya-bayan nan fitaccen jarumin nan na masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, Sadiq Sani Sadiq, ya wallafa wani bidiyo a shafinsa na sada zumunta yana kira ga mutanen ƙasa, musamman ma 'yan arewa, da kada su kuskura su sake zaɓar wannan gwamnati ta APC, domin ba iya gazawarta wajen cika alƙawura da ta yi wa talakawa kaɗai ba, uwa uba a ganinsa tana da mummunar nufaƙa ga mutanen arewacin Najeriya. Bidiyon nasa dai ya yamutsa hazo kuma ya janyo kace na ce da zazzafar muhawara a fagen siyasar Najeriya. Wasu na ganin yana kan daidai, a yayin da wasu kuma ke ganin shi ma buƙatarsa ce bata biya ba. Dalilin kenan da ya sanya daga teburin baje haja muka lalube shi ta wayar hannu domin yi masa wasu tambayoyi kan ra'ayoyi mabambanta da al'umma ke bayyanawa. Ko zuwa yanzu Sadiq Sani Sadiq ya samu wani haske da ke gwada cewa gwamnatin Tinubu za ta iya zama matar na tuba.
Tana iya yiwuwa Allah cikin ikon shi da kuma ƙarfin addu'an da talakawan ƙasar suke yi, daga yau zuwa gobe an samu wasu canje-canje a wannan gurbatacciyar gwamnatin da take tafiya. Komai zai iya faruwa. Tana iya yiwuwa addu'an talakawa ya sa kaga abubuwa sun canza, in kuma abubuwa suka canza to kaga ai ba mu da wani abin da za mu ce sai dai mu Allah godiya mu kuma sake zaɓin su a karo na biyu. Amma in dai ba haka ba, in dai ba wasu abubuwa ne suka canza muka ga ƙasan ta daidaita, harkan tsaro ya daidaita, harkan rayuwa, wannan bakin talaucin da ake ciki aka kakaba mutane ƙarfi da yaji saboda a kontrolin ɗinsu, in duka suka daidaita, to kaga ai da gudu ma ba sai wani ya gaya mana ba, sai mu zaɓe su, ba sake ba su dama a karo na biyu. Amma in dai ba haka ba, wallahi ba na ba mu talakan Najeriya, musamman talakan Arewa, mu sake zaɓen wannan gwamnatin ta Tinubu. Wallahi ba zan ba su shawara ba.
Sadiq Sani Sadiq, duk da cewa a cikin talakawa da yawa akwai waɗanda suka fahimci saƙonka kuma suke maka fatan alkhairi da yadda da cewar eh lallai sai an ɗauki wannan mataki. Amma a gefe guda akwai waɗanda suke ganin kamar a cikin masana'antar ku ta Kannywood wai saboda kamar ba a tafiya da kai a kunshin gwamnati shi yasa ka ɗauki wannan layi.
To wannan tunanin su ne, ba zan hana su ba. To amma Allah na tuba, menene sana'a ta ce? Sana'a ta fim, ba ni da sana'ar da ta wuce fim. Sannan ko mutum ya ki Allah ko yana so ko baya so, wallahi azim ana damawa da ni a fim fiye da kowane jarumi da ka sani. Ana damawa da ni a wannan fagen na fim fiye da kowane jarumi. Duk abin da kake tunani wani ɗan adam zai iya samu, sa'a na dai. To wallahi fa lillahi alhamdu na same shi kuma ina kan samu. To ban ga wani abu da zai sa har in ji wani abu a cikin raina, in dai ina da hankali, ina da tunani, kuma na yarda da kaddara. Sannan dan wani ya samu wani abu da ni ban samu ba, har in ji takaicin da zai sa in mishi wani hasada ko kaɗan, ba haka ba ne.
Sadiq Sani Sadiq, ganin cewa kana da kusanci da waɗannan jarumai da su suke cikin gwamnati, irin su Ali Nuhu, ana gani irin su Nuhu Abdullahi manyan jarumai ne a masana'antar da sun samu dama a gwamnati. Baka iya ba su shawarwari tsakanin kai da su ba ne su miƙa ga gwamnatin, kaga gara ka fito kai tsaye cikin al'umma?
Wato ai saƙon ka fahimta, dole za ka isar da saƙo ne ta inda saƙon zai. Babu wani amfanin in zaunar da ɗaya daga cikin waɗannan mutanen da ka lissafa in ba shi shawara. Saboda ne da ba shi shawaran da ka samu kurma kana yi mishi magana duk ɗaya ne. Saboda bai zai ji ba, in ya ji ma babu yadda zai yi, saboda babu wanda zai je ya gaya ma a samu gyaran. Bai isa shi ya je ya faɗa a samu gyaran ba. To saboda haka mu kuma Allah alhamdulillah ya ba mu dama, ya ba mu hanyar da za mu isar da saƙo ta je ga inda muke so mu je, saƙon ya je ga talakawa, sannan kuma ya je da su waɗancan shugabannin da suke zaluntar talakawa. So kaga duk da cewa abokanai na ne, abokanan sana'a na ne, su hanyar da suka ɗauka fahimtar su daban, ni kuma nawa fahimtar daban.
To kuma baka yi gudun wannan kar ya lalata watakila alakar da ke tsakaninku ba ta mutuntaka?
Wato a nawa dai tunanin da nawa irin hankalin, bana tunanin wannan abin zai jawo matsala a tsakanina da su.
Saboda me? An magana ce ta gaskiya. Su sun a cikin zuciyarsu, billahi azim, sun san cewa gaskiya ne wannan magana da na faɗa, maganar gaskiya ce. Sai dai wataƙila in shaɗan ya raya musu wani abu a zuciya, su yi tunanin wani abu. To amma ni bana tunanin ko da sun yi tunanin wani abu, ko da an samu matsala. A dan wa a wannan tafiyar da ni da na ɗauko a cikin zuciyata, ba na shakkan in samu matsala da kowa, matuƙar ina kan hanyar daidai, ina kan hanyar ƙoƙarin ƙwato wa talaka 'yanci. Saboda me? Saboda ko ba komai, idan ƙasar nan ta gyaru, ‘ya'yanmu za su taso a cikin walwala ba tare da sun kasance a wahalan da wannan muke ciki ba. To ko da na samu matsala da kai, wallahi tallahi ba na ɗaukan shi a matsayin matsala. In ka zauna kai tunani, kai za ka san cewa a kan daidai nake. Wannan maganganu da nake ya kamata a ce na yi. Idan kana ƙaunar talakan arewa, ta inda ka fito, gefen da baka da wani yanki da ya fi shi a duk duniya, to ya kamata ka fito ka yi ɗaga muryanka, ka yi rubuce-rubuce, kai ma ka fito ka kwatan ma talakan arewa hakkin shi. In dai fa kana da tunani kenan, ko da kana gwamnatin ko baka gwamnatin, wannan shine maganan gaskiya, ko da kana samu a ciki ko da baka samu.
Sadiq Sani Sadiq kenan, fitaccen jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Ana kokawa kan waɗannan matsaloli ne kuma sai ga tawagar gwamnonin jam'iyyar APC can sun gama hallara a Kaduna domin fuskantar babban taron jam'iyyar na jihohin Arewa maso yamma, wanda aka haƙaƙe cewa manufar taron bata wuce jaddada shugabancin jam'iyyar da aka yarda da shi a kowane mataki ba, tare da fayyace cikakken goyon baya ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a zangon mulki na biyu. Sai dai kuma sanannen al'amari ne cewa da yawa daga cikin 'yan Najeriya ba sa jin daɗin yadda gwamnatin ke tafiya ƙarƙashin jam'iyyar ta APC. Hasali ma wasunsu na ganin muddin Tinubu ya sake zarcewa, matsalolin sai sun ninka waɗanda ake kokawa da su a yanzu. Dalilin kenan da ya sanya Comrade Bello Basi ya aike da wata zazzafar addu'a ta musamman ga shugabanni, musamman ma dai gwamnoni da suka hana talaka damar walwala da jin daɗin rayuwa.
A daidai lokacin da 'yan ƙasa da manazarta suke zargin ita kanta jam'iyyar APC da hannu dumu-dumu wajen kau da kai da kuma ƙyalewa ana salwantar da rayukan al'umman wannan yanki, a daidai lokacin da muke tunanin waɗannan gwamnonin da aka kyautata wa zato a jiya da shekaran jiya aka yi wa jam'iyyar APC tofin alatsi ne, aka zaɓe su domin su ba wa al'umma kariya, yau kuma suka dawo suka ci amana al'ummar da suka musu wannan kara da karamcin da goyon baya, suka dawo suka haɗa kai da jam'iyyar APC. Ba ma ta rayukan da ake ɗauka a wannan yankin namu suke ba, a'a, yanayin tattaunawarsu ya nuna cewa suna haɗa kai ne ya za a yi jam'iyyar APC ta ci gaba da mulki. Ina tabbatar maka mutanen nan ko talaka bai tsine musu albarka ba sai sun lalace, Allah ba zai ba su ba, domin Allah yana kishin kansa kuma yana kishin bayinsa, domin shi yake ba da mulki kamar yadda ya faɗa. Idan wani ya ɗirsa a ransa cewa ƙarfi da iko na wani mutum wanda Allah ne ya kafa shi shine zai iya sa ya dawo, dabbanci da jahilci da rashin tunani irin nasa ya kasa gane cewa a jiya da shekaran jiya ba tare da goyon bayan wane ba na samu wannan damar, yau wanan nan shine zai kai ni. To ina tabbatar maka mutanen nan ka jirayi lokaci, wallahi Allah ba zai ba su ba, kuma haƙƙin al'ummar su wallahi sai ya kama su. Ina tabbatar maka idan zaɓe na shekara ta 2027 ya zo, musamman idan al'umma suka yi aiki da hankali da kyakkyawan tunani, mutanen nan ko ƙarfe 12 na rana ba za su kai ba, za su faɗi. Kuma duk wanda ya bi su da izinin Allah shi da ƙara riƙe mukami a Najeriya har abada. Sai an kawo wani guguwar sauyi a Najeriya wanda ire-iren mutanen nan waɗanda suka yi mulki tun daga shekara ta 2015 har kawo yanzu na jam'iyyar APC, da waɗanda suka gaza ganewa Allah ne yake ba da mulki suka je suka jona da su, su da mulki har abada, kuma sai Allah ya nuna musu iyakarsu da ƙarshensu bi iznillahi ta'ala.
Comrade Bello Basi kenan, matashin ɗan gwagwarmaya a Najeriya. Ba wai ga shi kaɗai ba, hatta shugaban ƙungiyar nagari zaɓin Allah Malam Nura Hassan Ungogo ya ce yanzu ne suka kwance wa bakinsu takunkumi, kuma sai sun yi zazzafar hamayya da gwamnatin Tinubu domin bata amfanar da su komai ba.
Kuma mai girma shugaban ƙasa, in baka son adawa, ka wa mutanen ƙasa abin arziki mana. In kai abin arziki ba san barka na dangama ba. Umaru Musa Yar'adua har goben an tuna shi addu'a yake mar, ana mafatan alkhairi. Jonathan har goben an tuna shi ana marmarin ya ƙara dawowa mulki. Amma ba irin adawar da ba a ba. Obasanjo, shugaban ƙasa Obasanjo, iyakan mulki Tinubu ba irin adawa da ƙalubalantarsa da ba kai ba. Ajiye ma dangantaka kai da 'yan uwantaka a matsayin sa na ɗan uwanka bai rabe. Ka dinga ƙalubalantarsa, ka dinga matsiwa, ba irin abin da ba kawo Obasanjo ba. Cewa ya kama ka. Cewa me Obasanjo ma ko kallon ka yi Albazzarancin ka ne yawa yasa aka rufe account ɗin Lagos na local government. In ban da wannan, me Obasanjo ma? Jonathan iya shugaban kasa, ya riga ga hawa kujerar shugaban kasa, amma ba irin adawa da kuma ba har zanga-zanga kun wa Jonathan. Me ya muku? Wa ya sa aka kama? Amma saboda kawai yau kai ne da madafun iko, kana amfani da EFCC, kana amfani da ICPC da jami'an tsaro na farin kaya da masu ɗamara, suna mutane barazana, suna wulaƙanta mutane saboda kai ka ama adawa, za ka rufe bakin kowa, za ka tsorata kowa. Wallahi billahi azimu, Tinubu yanzu aka fara adawa da kai. Addu'ar mu Allah ya ba mu aran rai mu gama watan Ramadana lafiya, mu shigo bayan babbar sallah. Yanzu na mu kalubalanci kai, yanzu na mu adawa ta gaske da kai. Duk mutumin da mu ga yaji, duk mutumin da ya ji da manufofin mu, wallahi na mu ga ma kai zaɓe ka. Zaɓen ka ba fa'ida ba ne, ba alkhairi ba ne. Me kawai yan kasa da za mu tashi mu nuna, mu tallata, mu ce gashi nan ku zo ku ƙara zaɓen Tinubu. Ba abin da kamala kawai sai mu zo mu ƙara maimaita asara da asara saboda ka samu wa'insu dillalai, ka samu wa'insu karnukan farauta masu zuwa su faɗa mutane ƙarya da gaskiya. Tun da 'yan Najeriya san halin da ake ciki, wallahi koma baya aka samu. Ban taɓa tunani ba, iya tunani na da a hankali na da samu gwamnati za ta gara ta Buhari sau dubu da ita. Me ka ba mu musamman 'yan arewa takaici, noma da kiwo an hana mu, mun gagara yi, mun kasa. Sunan ƙasa da gwamnati da tsaro kullum hallaka al'umma suke. Taliya da kuke raba da shinkafa da 10,000, 20,000, 50,000 shi ne zai siya zukatan mutane su zo mu ce ku ƙara fitowa a zaɓi Tinubu. Wallahi ba mutumin da zai samu mu zo mu ƙara zaɓen wannan jam'iyyar APC a zaɓi Tinubu. Wallahi duk abin da za ku yi sai dai ku yi, wallahi sai dai gaba ɗaya za ka sa a kama mu 'yan arewa, amma wallahi sai mun yi adawa da kai, kuma duk wanda za mu ga ya ji sai wallahi za mu ga kai zaɓe ka.
Malam Nura Hassan Ungogo kenan, shugaban ƙungiyar nagari zaɓin Allah masu feɗe gaskiya ko mai ɗaci. Domin yin gangan ku cike da muradin kifar da gwamnatin ta jagaban dai, idan ba a manta ba, shi ma madugun Kwankwasiya Rabi'u Musa Kwankwaso ya karɓi bakuncin wasu jigajigan siyasar kudancin ƙasar nan a fadar Miller Road, irin su Peter Obi da kuma gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde. Har ma kuma mabiya Kwankwasiyar ke cewa lallai sun yarda Madugu ya zama raskwana uwar lissafi. To amma a wajen masu hamayya da suka raba layin siyasa da ake watake da 'yan a ci daɗi lafiya, wannan taro na Madugu fa ta gina ne bata shiga ba, domin a wajen Hajiya Aisha Tambarawa duk yawan jama'ar da aka gani sojojin haya ne da Madugu ya cire kuɗin aljihunsa ya kawo su domin dai a yi wa Peter Obi 'yar birin-birin.
Bayan da za a yi mune dai Kwankwasiya, bayan da za a yi a ce ana taron Kwankwasiya ka ɗaga ido ka kalli mutanen da suke gurin, wala maza wala mata, a ce babu mutum ɗaya wanda zaka shaida shi a matsayin wannan mutum ne.
A Kano fa faɗi gare ta, kuma Madugu an ce shine mai 'yan dangwale.
Ka kuma Peter Obi, ina so ka sani ka kama kafar wala. Al'ummar jihar Kano al'umma ce masu tunani da basira, al'umma ce waɗanda sun san kai ba masoyinsu ba ne. Shi yasa aka ba za su zo gurin taron ba, aka yi maka hayar mutane daga wasu jihohin. Ina so ka sani al'ummar jihar Kano sun sani an yi gobara a kasuwar Sabon Gari, ba a taɓa ganin ka a jihar Kano ba. An yi gobara a kasuwar Singa, an ƙara gobara a kasuwar Singa, wanda har mataimakin shugaban ƙasa ya zo ya jajanta musu, gwamnonin Najeriya da dama sun jajanta musu, amma Peter Obi ba a ɗauko ka ka zo ka jajanta gobara da aka yi a kasuwar Singa ta miliyoyin dukiya, dukiya da ta ɗaga hankalin al'ummar jihar Kano. Akwai rashe-rashe da aka yi da dama wanda ba a taɓa ganin Peter Obi ka ɗauko ƙafa ka zo ka yi jaje a rashe-rashen da aka yi a jihar Kano ba. To akwai jagoran jagorori, jagoran jam'iyyar APC, Alhaji Abba Kabir Yusuf, shehun malamin siyasa wanda da ƙarfin ikon Allah shine zai shugaban ƙasa a Najeriya a jihar Kano. Ka gama gwamna shekara 8 ka tafi shugaban ƙasa. Babu wani mayan shugabancin ƙasa da zai shugabancin ƙasa wanda yake yi mana hayar mutane suna shigo mana jihar Kano ba a bisa doka ko ka'ida ba. Sannan ina kira ga mai girma, Ka bari in yi kira ga mai girma kwamishinan 'yan sanda da kuma dukkan jami'an tsaro da suke Kano su tsaya su duba irin wannan tarurrukan da ake marasa kan gado, marasa tushe, marasa makama, ana yi hayar mutane.
Ki tsaya ya tambaya mana, Aisha.
A ina tabbatar maka falle ɗaya ta tabbata a gidan jagora Sanata da Rabi'u Musa Kwankwaso. Jagora ya ɗan majalisa falle ɗaya, jagora ya yi gwamna falle ɗaya, jagora ya tafi minista falle ɗaya, jagora izo kuma tafiya gwamna a jihar Kano falle ɗaya, jagora da ita tafi ambasada falle ɗaya. Duk irin mukamai da kujeru da jagora irke a jihar Kano falle ɗaya ike yi. Amma wannan gwamnan shi zai gaji Malam Ibrahim Shekarau i falle biyu, zai gaji mai girma Baba Ganduje zai falle biyu. Kuma ina so in gaya duk masu masu kiran falle ɗayan, dama matsala haushi karewa kare.
Idan 'yan Kano sun sa hali
An dai haushi karewa kare, To ba abin da zaka yi da karan sai dai ka kai shi jeji ka aje. Gaba ɗaya haushi ya riga ya ƙare musu, yanzu ba abin da za su iya yi domin alert alert, alert, alert aka saba ji.
To ku me yasa kuke jin haushin an ce
Har ba ma jin haushin an ce falle ɗaya, domin wanda bai gane me ake nufi da falle ɗaya ba shi ne yake faɗa akan falle ɗaya. Amma mu da muka san falle ɗaya a gidan jagora Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso uban mu take, shine ita falle ɗaya, falle ɗaya, falle ɗaya. Dukkan tarihin sa falle ɗaya ne. Baba Ganduje tarihin sa falle biyu ne. Malam Ibrahim Shekarau tarihin sa falle biyu ne. Babanmu, ubanmu, jagora abun koyi, gwamnan mu abun alfaharin mu wanda muke gani muke koyi a siyasa, mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir, shi ma kuma falle biyu ne, sai dai maƙiyi mutu.
Hajiya Aisha Tambarawa kenan, SA ta gwamna Abba a shafin farfaganda mai ma'ana. Ba wai ga ita kaɗai ba, a wani zuzzurfan nazari da kuma kalmomi irin na masu buɗaɗɗen tunani, shi ma Alhaji Shehu Yusuf Kura, jigon nan na jam'iyyar PDP, ya yi ta'aliki kan wannan taron kalankuwa da ya ce babu komai a cikinsa sai tsagwaron maguzanci.
Biki ne na maguzawa wanda bai dace a ce a lokacin sallah ta azumi, bayan an yi azumi, an tsarkake ibada, an tsarkake imani, an yi itikafi, an yi tuhajjid, an yi tarawi, an karanta Qur'ani, an ciyar da sadaka, an duka domin a ƙara kusanta ga Allah. A ce kuma an zo bikin wannan wanda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana yadda ake yin bikin shagalin sallah, amma a ce Rabi'u shi kalankuwa ya yi. Kalankuwa al'ada ce ta maguzawa. Abinda maguzawa suke in an yanke amfanin gona, kaka ta yi, ana murna, an sami gyaɗa, an samu dawa, an sami gero, su zo su yi burkutu, su sha, su ci nama, su yi tsafi, su yi duk abin da za su yi. Wannan ita ce kalankuwa. Ba musulunci ba ne, maguzanci ne. Bai kamata Rabi'u ya haɗa shi da addinin musulunci ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, wannan abin da Rabi'u ya yi ba yin kansa ba ne, wallahi tallahi billahi ba yin kansa ba ne. Yau wajen wata 4 kenan Obasanjo ina ta waɗari a bayan fage a ƙasashen a nan a cikin yankunan ƙasashen nan har da ƙasashen waje ya je. Ni na samu labari ina so a lallaɓa cewa lallai lallai Peter Obi ya zama shugaban ƙasa. Saboda haka an rasa wanda zai masa ɗan takarar mataimakin gwamna. Wancan karan Peter Obi ya nemi Mutari Shehu Shagari irdafa masa baya yaƙi. Saboda haka Obasanjo ne ya ce da Rabi'u Kwankwaso, ka kirawo mutanen nan domin a nuna kuna tare da su. Na zancen Rabi'u, na farko dai shi bai da jam'iyya yanzu, magana ta gaskiya kenan, kuma ina tausaya masa, kuma cutarsa aka yi. Yanzu bai da jam'iyya, bai da NNPP ɗin, Kwankwasiya ce kawai da shi ƙungiya. Sannan na biyu, mutanen nan da igayyato, ɗan adam saurin mantuwa ne da shi. Rabi'u ya manta lokacin da Peter Obi yake tattara 'yan ahalin arewacin Najeriya, musulmi ne kai, Kirista ne kai, Bahaushe ne kai, Bafulatani ne kai, Nufe ne kai, Babarbare ne kai, Gwari ne kai, kowace kabila in dai kai ɗan arewa ne, Peter Obi ya ringa bin su ina tattara su daga Anambra, ana sako su a buɗaɗɗun motoci. Kuma ma sai a gaya direban motar, ka tafi a hankali, ka kwan 3 ko 4 a kan hanya. Sun taho daga Akwa, sai su kwan 4 a kan hanya, ruwa ina dukan su, rana tana bugun su, sanyi ina bugun su, domin a kawo su Kano a zube su. Baya so 'yan arewa su je jiharsa. Ya yi wannan yana gwamna. Waye ya san da wannan? Rabi'u Kwankwaso shi ya niki gari daga Kano ya tafi har Anambra, ije isa mu Peter Obi ya ce in baka daina abin da kake wa 'yan arewa ba, ni ma zan koro maka inyamurai daga Kano in dawo da su jiharka. Wannan mutumin yanzu Rabi'u ya kirawo ya ce ya zo su siyasa da shi. In Rabi'u ya manta waɗannan mutanen da aka ciwa wannan mutunci, wanda duk duniya ba inda aka yi haka, ko Falasɗinawa da Yahudawa suke wa cin mutunci ba su yi musu abin da Peter Obi ya wa 'yan arewa ba. To Rabi'u ya manta da wannan. To an tuna maka, mai girma Rabi'u, wannan ka ɗauko ɗin abokin gabanka ne, don har gidansa ka je kai masa gargaɗi in bai daina cin mutuncin mutanenka ba kai ma za ka rama. Shi kuma Seyi Makinde, ku je ku duba, akwai wata ƙungiya da ake kira MURIC, MURIC, ta yi ƙorafi inda Seyi Makinde yake rushe masallatai a Ibadan. Ba sharri ba ne, ba ƙarya ba ne. To yanzu Rabiu, a ranar sallah ƙarama, sallah addini, ka kirawo mutumin da yake rushe masallatai don ka zo ku yi siyasa da shi. Haba Rabiu, san mukami ba hauka ba ne, ya kamata ka nutsu.
Alhaji Shehu Yusuf Kura kenan, jigon siyasa a jam'iyyar PDP mai hamayya.
Ba za mu naɗe tabarmar shirin ba sai mun ɗauki kalaman Alƙali Sanusi Abdullahi Dala, wanda shi kuma yake haska wa mutanen Kano wani haske a game da Ibrahim Al'amin Little, duk da kasancewarsa ɗan APC bayan biyo mai girma gwamna Abba. Yana mai cewar ire-iren su Little ya kamata Kanawa su sa a gaba domin gyaran gobansu a harkar mulki.
Tuni abin da ya bani mamaki, ya bani sha'awa a bayanin Little, sai na fahimci cewa shi ina siyasa ne domin ci gaban ɗan adam. Ɗan adam ya zama ina da 'yancin walwala, ina da dama, ina da daraja. Gwamnati ta tabbatar da cewar lalitar ta da take samu ake bata, to ɗan adam wato a bashi cikakken kariya, security, ya zauna lafiya. Gwamnati ta baiwa ɗan adam ilimi ingantacce inda shi zai san kansa kuma zai taimaki ƙasarsa, zai taimaki kuma mutane. Sannan gwamnati ta bashi ingantacciyar lafiya, ta inda da lafiyar ne har zai tsaya ma isan ilimin. Da security ne ma za a nemi lafiyar, da security za a nemi education. Manufar Ibrahim Little kenan. Wallahi sai ya bani mamaki ƙwarai da gaske. To da haka nake jawo hankalin jama'a Kano. To fa ya kamata gaskiya yanzu a fara gane waye Ibrahim Little wanda yake cikin jam'iyyar ADC. Wato ni dan wato APC ne, ni dan Abba Gida Gida ne, ni dan Kwankwasiya ne, ban bi Kwankwaso ba, na ba Abba muka taho APC. Amma gaskiyar magana, ni maganar Little jiya ta bani sha'awa. Kuma ina jawo hankalin jama'ar Kano da a tara hankali a ci gaba da fahimtar Little program ɗin da yake nan gaba, a ci gaba da fahimtarsa. Sabili da muna da matsala a kanan nan. Kun ga dai abin da ya faru. Gashi ana zaune rimi rimi rimi, Kwankwasiya ta kafa gwamnati, shi mai girma gwamna ya koma APC. Kuma APC nan dai kowa ya san laifin da ta yi wa jama'ar Kano. Saboda haka ni ina ganin akwai shortcoming, akwai limitation a cikin wannan tsarin nan na mai girma Abba Gida Gida. Shi kuma Kwankwaso dole dama ma daina siyasa ai. Ya kamata kuma ya ritaya ya haƙura. Ba don kuma ba saboda ba shi da wato right hand picking. Ya ɗauko mutum mai ilimi kamar Ganduje, mai shekaru ko mai tarin dukiya, kuma wanda ya masa running mate ATS, amma ƙarshe an yi failing, an yi baran-baran. Ya je ya sake ɗauko babban yaransa kuma sirikinsa kuma masoyinsa kuma wanda suke dangantaka officially and privately, amma gashi an yi failing. To Annabi ya ce la yubdugul mu'min maratayn fi hujjatin wahida hatta yafham. Shi mumini ba a jifansa ko ba a saransa a rami biyu har sai ya gane, ba zai da masa na uku ba. Da ka kusan na baka shawara, kar kai da kai ce zaka sake wani tsaye da gwamna. In ma dai ka tsaye da gwamnan ma dai baran baran din za a tunda kai hannunka ne, kana da farar kafa, baka da sa'a ba kuma za ka yi sa'a ba anan. Saboda Allah, saboda wani suka cancanta ka tsaye da su ɗin nan kaki, to ga abin da yake faruwa na a gaban ka. Saboda haka ni ina baka shawara ka hakura kawai ka da ta Kwankwaso, ka bar Little yanzu ya zo a dama da shi.
Alkali Sanusi Abdullahi Dala kenan, shugaban sojojin bakan APC na jihar Kano. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin Mubarak Awal Unguwa Uku da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.